Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel namu mai farin jini, wato Gital 24 Novels TV, wanda muke kawo muku zafafan labarai daga marubuciyar nan ta zamani, wato Mira G. Insha Allahu yau ma ga mu cikin ci gaba da labarinmu na Zararren Takwabi, wato Fansar Zagin Annabi Na. Hannunsa ya fauce ya harari Yarima ya ce, "Wai to me zaka ji daga bakin wannan matsiyaciyar a matsayin shawara? Wace ce ita? Baiwar Allah, mai yiwuwa ma ya fi son ta a kan kai ɗin nan." Ya tsahirta ransa a ɓace ce, "Fice ta inda ka shigo." Ni wai? Ya masa kallon mamaki. Shiru ma amsa ne. Da haka ya yi kwafa ya fice fu. Iyayen suna kallon su ba su saka bakin su ba saboda sanin hakan ba yau ya saba faruwa ba. Ko mahaifansa da suka haife sukan saɓa ra'ayi a cikin mu'amalarsu ta wannan masarauta, amma Ahmad baya taɓa bin ra'ayinsu, duk da ba wai yana bijire musu ko yi musu rashin kunya ba ne. Ba tare da mai martaba da waziri da mahaifiyar Yarima sun ce komai ba suka fice, domin hakan shi ya fi a gare su akan su ƙalubalance shi, kasancewarsa mafi soyuwa a gare su. Ya koma inda ya tashi ce, "Ina sauraren ki, ki yi haƙuri idan ranki ya ɓaci." Da sauri ta girgiza kai tana cewa, "Ba ni da ‘yanci yin fushi da gaskiya yallaɓai. Gaskiya ne, ni matsiyaciya ce." Da sauri ya tashi ya ɗaga hannunsa sama ya ce, "Allah ka gafarta wa masarautar Arik, ba sa mutunta raunana daga cikinsu. Kar ka kama mu saboda fushin wannan miskiniya." Ya juyo bayan ya sauke hannayensa ya riƙo hannunta yana murmushi ya ce, "Ki kula da kanki. Sai mun sake haɗuwa domin karɓar shawarwarinki. Ina mai sake baki haƙuri." Ba tare da ya saurari komai daga gare ta ba ya fice daga ɗakin. Tunda Yarima ya dawo bai huta ba a ranar har zuwa dare. Ya takura wa kansa sai ya kawo ƙarshen wahalar da masarautarsu take ciki. Bayan 'yar tattaunawa da suka yi da mai martaba, kulle kansa ya tare da hana barin kowa ya shigo gare shi, musamman dan abokansa. Ya yi hakan don kar su dame shi. Yana ta nemo mafita. Ya yi dogon nazari yayin da ya saƙa ya kwance ya fi sau 10 cikin nazarinsa. A ƙarshe dai ya samo matsayar cewa zai zagaye dukkan birnin Arik da ƙauyukanta har sai ya gano dalilin da ya sanya waɗannan bala'o'i suke sauka a kansu, domin a iya fahimtarsa da irin hakan sakamako ne na zunuban da ake aikatawa wanda suka fusata Ubangiji har ya jefa duk al'ummar da ta doge akan ɓarna da bijirewa Ubangijinta cikin irin wannan masifa. Akan hakan ya tsaida zuciyarsa, wala Allah zai cimma nasara kan abin da ya himmatu da shi. A washe gari Yarima ya tashi da shirin tafiyarsa, ya je ya gaisa da mahaifansa tare da bankwana da su a sirrance, ya tafi cikin ɓadda kama don baya son ya bayyana a matsayinsa. Ta yiwu hakan ya hana masa samun wasu dalilai da ya kamata ya san da su. Akan hakan ya sallami iyayensa da cewar za su ɓoye fitar shi da manufar da za ta fitar da shi daga mahaifarsa. Duk da cewa ba a son ran iyayensa zai yi tafiyar ba, amma sun masa addu'o'i masu tarin yawa, kuma hakan ya ƙara masa ƙwarin gwiwar cewa zai yi nasara. Don haka yake kutsa kai cikin sunkuru da sarƙaƙiya ba tare da tunanin komai ba. Yarima Ahmad ya yi nasarar kewaye lungu da saƙon masarautar Arik da yankin da suke ƙarƙashinsu cikin kwanaki 55, yayin da ya yi ta bin diddigin yadda suke gudanar da rayuwarsu, sannan ya tattara laifuffukan da kowane yanki suke aikatawa, sannan ya dawo cikin dare. Ko mahaifansa ba su san da dawowarsa ba, sai amintaccen bawansa. Bayan ya yi wanka ya ɗan huta, ya tashi cikin dare ya yi sallolinsa na nafila tare da roƙa wa masarautar Arik yafiya da afuwa kan tarin laifukanta. Sannan ya ɗau alƙawarin kawo gyara cikin al'ummarsa da tabbatar da kawar da kaba'irar gwargwadon ikonsa. Cikin kwanaki 5 Yarima Ahmad ya tura dakaru lungu da saƙon Arik sun kifar da kowace ɓarnar da ya tattaro a kowanne yanki. Yanki ɗaya ne sarkin da kanshi ya so dakatar da shi, a cewarsa yankin ba na musulunci ba ne, Kiristanci ne mafi rinjaye. Shan giya da sauransu ba abu ne mai sauƙi a dakatar da su ba. Yarima ya mai da martani cewa Allah baya umarni da alfasha, kamar yadda Ƙur'ani bai yarda da shan giya da zina ba, haka ma lamarin yake a addininsu.
Ba zan ɗaga wa kowa ƙafa akan hakan ba. Kamar yadda sarki ya yi hasashe hakan ne, domin bore suka yi kan cewa ba su yarda da dokokin da aka ƙaƙaba musu ba. Ba tare da Yarima ya saurari jan hankalin da ake masa ba, ya ɗebi bataliyar yaƙi masu yawa zuwa gare su wanda ba za su iya tunkara ba. A nan suka shiga firgici, salin alin suka yi mubaya'a wa Yarima Ahmad akan barin kaba'irai da miyagun laifuka masu halakarwa gwargwadon iko. To fa, duk daga gaba ɗaya ahalin masarautar sun shiga takura sanadiyyar waɗannan dokoki, amma ta wata fuskar sun ji daɗinta don gaba ɗaya sun samu sakankancewar matsalolinsu sun zo ƙarshe. Sanadiyyar ƙoƙarin Yarima Ahmad babu wani bala'in da zai sake samun su. Abin da ba su sani ba shine ba a nan gizo yake saƙar ba, bayan dara akwai wata cacar. Shi kanshi Ahmad ya samu nutsuwa a ransa yadda ya kamata, har ma yana tunanin komawa domin cike abin da ya saura na karatunsa. Sai dai a yammacin yau da ya kasance ƙarshen wuni mai ɗumamar yanayi, hadari mai ɗauke da ƙarfaffiyar iska da ta haukata ƙwaryar masarautar gaba ɗaya ta rushe fiye da rabin gidajensu, yayin da bishiyoyi ma suka kwakkwanta. Munin abin ya fi na kullum, domin kuwa har ginin fadar masarautar sai da rabi ya zube. To fa, ba iya gigicewa aka shiga a wannan masarauta ba, har ma da ɗimaucewa, kasancewar guguwar ta ci rayukan mutane da yawa yayin da ta jikkata wasu daga cikin mutane. Ku so ku ganin Yarima Ahmad bayan ɗaukewar guguwar a tsakiyar talakawa yana aikinsa da ya saba cikin tausayawa da nuna ƙauna gare su, tare da ba su agajin gaggawa. Don ko a yanzu wani ƙaramin yaro ya ɗauko a hannunsa da yake shaƙo numfashi da ƙyar da ƙyar yana tura masa iska da bakinsa domin tallafa masa gudun rasa ransa. Hawaye fal idanunsa na tausayin yaron. Sadauki, karɓe shi ku je da gaggawa kar ya rasa ransa, ya Allah. Ya ƙarashe da faɗin hakan tare da sharce hawayen idanunsa. Wa zai karɓe shi? Ke dalla karɓe shi. Matsiyata kawai, wataƙil duk maitar ku ce suke janyo waɗannan matsaloli. Kun zo kuna zazzare wa mutane idanu. Ya buga wa wata ma'aikaciyar jinya tsawa tare da juyawa. Da gaggawa ta tattari yaron ta bi shi a baya kamar za ta kifa. Yarima ya shanye baƙin cikinsa ya ci gaba da bibiyar jama'arsa yana ƙarfafa musu yaƙininsu kan cewa komai zai zama kamar ba a yi ba matuƙar suka yi haƙuri cikin biyayya wa Allah da wani haƙurin cikin kaucewa saɓa masa. Sai da ya yi wayi gari a tsakiyar talakawa ba tare da ya runtsa ba, baya ko jin yunwa, duk da rabonsa da abinci tun safiyar jiya. Cikin manyan fada dai babu wanda ya iya furta komai kan lamarin don ya wuce tunaninsu. To fadar ma da ta ruguje, ina cikakken matsugunin tattaunawa? Saura ƙiris fa jama'ar Arik su ɗebe tsammani daga ficewa daga wannan musiba. Cikin lungu da saƙo na ƙwaryar birnin Arik idan ka yi dubi babu abin da za ka gani sai tantuna tamkar sansanin yaƙi saboda rushe musu muhalli da guguwar ta yi. Haka Yarima Ahmad yake ta zagayawa yana rarrashin zuciyoyinsu da maganganunsa masu tausasa zuciya tare da raba musu tallafi daga taskar masarautar. Har sai da yamma ta yi sannan ya nufi hanyar gida da tawagarsa da tuntuni Sadauki ya fece daga cikinta tare da wasu biyar daga abokansu, wato 'ya'yan manyan gari, Musulmi da Kirista. Bayan idar da sallar magariba yana zaune a gurin yana lazumi sai ya miƙe zumbur tare da yin salati ya fito da sauri daga ɗakin. Kicibis suka yi da amintaccen bawansa a bakin ƙofa yana kewaya. Yallaɓai, tuba nake, akwai abin da kake nema ne? Muryarsa na cike da girmamawa. Ina ne gidansu? Afuwan Yarima Ahmad, ban san wa kake nufi ba. Makauniyar nan. Wacce makauniya? Na gaji da amsa tambayoyinka. Makauniyar da ta biyo igiyar ruwa. Afuwa, 'yar Baduku ce yallaɓai. Kai ni gidansu. Shi da za a raka shi ne a gaba don hanzari, yayin da shi kuma ya bi bayansa suna ratsa hanyoyin gidan tamkar za su tashi sama. Tafiyar minti 10 ne ya kai su inda gidan yake bayan fitarsu daga cikin masarautar, sai dai ba su tarar da tsayayyen ginin gidan ba, a ruguje suka same shi duk da daman dai daga yadda gidan zubabben ginin ya kasance.
Ba wai gini ba ne da ya kasance mai ƙwari, ƙaramar iska ma za ta iya jefar da ledar da aka yi katangar gidan da shi, balle guguwa irin wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewar amintaccen bawa. Menene Yarima? Ya yi tambayar cike da zulumi, idanunsa a kan rugujajjen ginin. Yallaɓai, ai wannan yasasshen gida shine gidansu. A ranar da ka umarce mu da mu dawo da ita gidan nan muka zo. Subhanallah, ya ce tare da dafa kai. Shiru suka yi na tsawon mintuna 5 a tsaye ƙiƙam, yayin da kan Yarima hawaye yake sunkuye cikin girmamawa. Bawan nan ya ce, yallaɓai, na ce ko mu yi tambaya ko Allah zai sa mu same su. Ka fi kowa sanin tsari na, ya amsa ba tare da ya ɗago ba. Haka ne yallaɓai, ina tabbatar maka har mu koma babu wanda zai gane kai ne sai ita makauniyar idan ka bayyana mata kanka. Za ka iya yin hakan, don ba zan koma gida ba har sai na ganta, ko da hakan na nufin zan kwana tsaye ne. Ya juya bayansa, bawan ya rusuna ya ce, Allah ya taimake ka. Sannan ya runtuma tsakanin mutane da rusassun gine-gine yana tambaya. Har dai ya samu wanda ya san inda take, cikin wani masallaci ne da ba shi da rufi a unguwar. Masallacin mahaifin Baduku ne da ya gina kafin ya rasu, amma har yau ba a rufe shi ba, ma'ana masallacin ba shi da rufi. Baduku ne tare da ita yana ba ta abinci a baki saboda matuƙar ƙaunarta da tausayinta da yake yi. Sai da bawa ya tabbatar ita ce sannan ya koma ga Yarima ya sanar da shi. Tare suka dawo, fuskar shi tana mai bayyana da farin cikin da ya yi na samun inda take. Ganin Yarima bai sa Baduku ya gane shi ba, don shigar da ya yi ta ɓatar da kamarsa. Duk da hakan dai a mutunce suka gaisa, yana jajanta masa abin da ya faru. Baiwa irin ta makaho ya sa Hamida gano muryar Yarima. Duk da ba ta gani amma ta risina gwargwadon ikonta ta ce, yallaɓai, sannu da zuwa. Kai ne da kanka ka zo gare mu? Ni ne, amma fa ba ni da wani kai balle in zo da shi. Ba kin manta ni ba? Ni kin ga ban manta ki ba, gashi na zo gare ki domin jaje da sadar da zumuncin da ruwa ya haɗa a tsakaninmu. Ta yi murmushi tare da farfara idanu irin na makafi ta ce, Ka yi haƙuri yallaɓai, da dai ana ganin ku da na sake zuwa maka godiya ta ceton rayuwata da kai, amma kuwa zai gan ku. Sai a lokacin Baduku ya fahimci wane ne baƙonsa, ya yi saurin tashi a kan gwiwoyinsa ya ce, tuba nake yallaɓai, Allah ya huci zuciyarka. Wallahi ban san kai ne ba. Tashi ka zauna, me zai sa ka yi hakan? Ya ɗago shi ya zauna, suka sake sabuwar gaisuwa, sannan bawan nan ya ce wa Baduku su fito, Yarima zai yi magana da ɗiyarsa. Ba musu, jiki na rawa ya tashi ya bi bayansa suka yi waje. Ɗan minti 15 shiru sannan ta gaji da zaman ta ce, hanci na yana faɗa min kana nan, sai in ce ka tafi, amma me yasa ka yin shiru? Shi ko shirin da ya yi ita yake kallo, yana gode wa Allah da ya masa gani tare da tausayawa rayuwarta da halin da take ciki, har hakan ya janyo zubar hawayensa. Tausayinta ya matuƙar ratsa shi. Yanzu ta yaya wannan take jin daɗin rayuwarta? Shiru yana da ma'anoni daban-daban kamar wannan shirin naka. Ɗauke yake da rauni da damuwa. A kullum na tuna ni makauniya ce ba na gani, sai hakan ya zama silar murmushina har da dariya, kuma ina mai gode wa Allah. Yarima bai san lokacin da ya murmushi da dariya a lokaci guda ba kamar yadda ta yi. Me ke tafe da kai? Ta ce har yanzu kuma tana murmushi. Kin sani ai. A ina muka tsaya? Muka zauna dai, yanzu dai ga mu cikin masallaci. Ya yi dariya ya ce, wai haka kika iya hira? To ni dai idan ma tsayawa ko zama, kin ce za ki ban shawara akan nemo mafita, ki yi haƙuri. Sai yau kika sake faɗo min a rai. Mece ce shawara? Masarautar Gurzum. Kafin ka dawo akwai wani al'amari da ya faru tsakanin wasu da masarautar masu rauni Gurzum. Kakana Liman kafin ya rasu na ji yana cewa ba za mu taɓa fita daga waɗannan bala'o'i ba saboda abin da ya faru. Na ji yana cewa ba a ga komai ba, kuma sai ga shi yanzu. Ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba da cewa, ka je masarautar Gurzum yallaɓai, a nan za ka ji komai, amma a nan babu wanda ya isa ya sanar da kai duk da kowa ya sani. Ba ma haka ba, ba su ba wa abin muhimmancin da za su ajiye shi a zuciyarsu ba. Yanayin fuskarsa ya sauya, ya buɗe bakinsa da ya masa nauyi ya ce, me yasa? Ban san haƙiƙar wannan ba.
Kar ki min ƙarya, ɗabi'ar ba ta dace da ke ba. Kowa yana da aminin da ya aminta da shi, amma nawa aminin ke ce, ke na aminta da ke, ke ce babbar aminiyata. Shiru suka yi na wasu mintuna sannan ta yi murmushi ta ce, "Na gode da wannan karamci, amma ba na son yi maka ƙarya, shi ya sa na amsa maka da hakan." "Na fahimta, ba zan matsa miki ba. Na fasa wancan tambayar, amma ki faɗa min laifin da masarautar Arik suka aikata ga masarautar Gurzum." "Kar ka tambaye ni akan abu mai girman da ba da amsarsa yake daidai da ƙarewar rayuwata, domin ba zan kuɓuta ba. Haka nan mahaifana, mu talakawa ne miskinai, yallaɓai, amma fa ka sani masarautar Arik ba ta taɓa laifin da ya kai wannan girma ba. Sun aikata laifin da zai yi ta jijjiga rayuwarsu har abada." "Wani laifi ne wannan?" Ya yi magana a hargitse domin hankalinsa ya gama tashi. Ya warware rawanin da yake kansa ya tashi tsaye ya fara kewaya masallacin tsawon sekon 20, sannan ya zo gabanta ya durƙusa ya riƙo hannayenta ya ce, "Zan tafi, ki min addu'ar Allah ya yafe wa masarautar Arik wannan laifi, duk da ban san girmansa ba. Amma Allah mai yawan gafara ne. Na yi yaƙini kan cewa zai yafe mana wata rana, kuma ita wancan masarautar a gobe zan tsaya a ƙofar shigarta. Har sai na samo aminci wa al'ummata." Daga haka ya saki hannayen ya yafa rawaninsa maimakon naɗi, sannan ya fice. Suka yi sallama da babanta suka wuce. Suna dab da shiga masarautarsu Yarima Ahmad ya ce wa bawan nan ba tare da ya tsaya ba, "Kana ji na, gobe zan je masarautar Gurzum insha Allah, tafiyar asubahi zan yi. Ka fitar da ni kamar yadda aka saba. Ka shirya min dokina, gorar ruwa da dabino da cikui, amma fa ka sani." Ya ja ya tsaya ya fuskanci bawan sannan ya sassauta murya ya ce, "Ko sarki ne ya san inda na je, to zan sare maka wuya da kaifin takwabina." Ya nuna shi da yatsa. Cike da girmamawa ya ce, "Tuba nake yallaɓai, na maka alƙawarin kare sirrinka da rayuwata." Yarima ya ci gaba da tafiya cikin zafin nama har zuwa ɗakinsa. A daren nan bawan ya kammala masa shirinsa da tsara tafiyarsa da dokinsa a sirrance kamar yadda suka tsara. Yarima bai samu wata matsala ba har ya fice daga masarautarsa ya nufi masarautar Gurzum cikin matsanancin gudun tseren doki jarumai. Wayar gari aka yi a masarautarsu babu shi, duk yadda masoyansa da makusantansa suka so sanin inda ya je sun kasa samo amsar hakan a bakin kowa, har shi kanshi Sadauki ya fi tsanantawa tare da takura amintaccen bawansa akan ya sanar da shi inda ya je, amma ya ce shi sam bai san ma ya fice ba. Ƙarshe dai dole ya haƙura don bai zargi wani abu makamancin hakan daga Yarima ba, kuma yana da tabbacin bawan nan amini ne na musamman. Tafiyar kwana 3 ya yi yana ketawa da gudu tsakanin tsaunuka da dazuzzuka ba tare da cikakken hutu ba sai na sallah, har ya fara hango ganuwar masarautar Gurzum daga nesa. Ba komai yake ƙara masa gudu ba sai ƙuntatuwar zuciyarsa kan son sanin menene tushen uƙubarsu. Sai a sannan ya tsaida dokinsa tare da sauke ajiyar zuciya da niyyar hutawa kafin ya shiga masarautar a matsayin bafatake, domin shirin da ya yi kenan. Bai san tsawon lokacin da ya yi kwance a gurin ba saboda gajiyar da ta addabe shi da kuma bashin barcin da ke idanunsa. Farkawa da ya idanunsa suka sauka akan mahaya dawakai kewaye da shi, kowanne cikin shirin yaƙi, yayin da ake iya gane jagoransu ta bambancin shiga da ninkuwar kayan faɗa a jikinsa fiye da kowa. Murtuke idanunsa ya irin na wanda ya tashi daga barci yana shirin motsawa ya ji an danna tsinin takobi a kan ƙirjinsa. Cikin tsawa mai ƙarfi aka ce, "Wane ne kai?" Murmushi ya yi ya koma ya kishingiɗa sosai ya kalli takobin da ke ƙirjinsa ya ce, "Abdullah. Daga ina kake? Me ka zo yi a nan?" Yanzu kam dariya ya ce, "Wacce tambayar zan amsa da farko, daga ina kake ko me ka zo yi a nan?" Shi fa duk wannan shiririta ya ɗauka, domin kuwa muryar mace ya ji. Ba tare da ya aune ba ya ji tirjiyar doki a gefensa tare da durowar mahayinta. Yana kai dubansa ya ga jagorar tafiyar ce ta zo gabansa ta tsaya tana ƙare masa kallo ta cikin hular yaƙinta da ƙwayar idanunta kawai suke bayyane, sannan ta ce, "Duk babu wanda ake buƙata domin amsar ta bayyana a gare mu." Ta tsahirta sannan ta ci gaba da cewa, "Ba zan yi musun cewa kai Abdullahi ba ne, domin hakan ne ko ka ƙi ko ka so. Sannan kai daga masarautar Arik kake, wannan ya nuna min hakan." Ta nuna masa zoben hannunsa mai ɗauke da tambarin sarautar. Ya bi zoben da kallo sannan ya yi murmushi ya ci gaba da kallonta.
Ka yi kuskuren da za ka fahimce shi a yanzu. Alƙawari ne sai mun katse wa duk wanda ya fito daga wancan jahilar masarautar. A zafafe ya yi wata tashi ya ce, "Ke!" Tare da nuna ta da yatsa. Ko rufe baki bai yi ba ya ga an kewaye shi da takubba a kan kafaɗunsa. Gimbiya Hasina ta yi dariyar mugunta sannan ta ce, "Na zargi hakan Yarima Ahmad, amma ka sani a yau dai masarautar Arik ta faɗi wanwar, ba za su fahimci tamu izzar ba sai lokacin da aka aika wa azzalumin ubanka kanka a farin ƙyalle. Wannan kuskurensa ne." Ta yi dariyar mugunta tare da isa ta ce cike da umarni da tsawa, "Ku tsinke min kansa."
To fa, masu sauraro, da fatan.